Da sarauta ya ci ta damben Katsina.
A ina ji har muka je damben hutun azumin nan kamar yana Katsina ko?
Ya ɗan je gida hutu, kasancewar ɗan dambe ne, ga farauta, ga dambe, kuma ga noma. Ya riga yana da sana'o'i da yawa.
Na'am, na'am, na'am. Na'am, na'am, na'am.
Mafarauci ne sosai kuma akwai saiti.
Sosai.
Ana sai wani labari da na samu kan shi, in zai ma halbi wani abu an kace mai halba, in ya tai ta kauce kai ne ya kai halba kuma yana samu. Shi yasa in ya jinjina ya ka naushe mutum to maharbi ne.
Wato kenan dai yadda ya iya naushi, yadda ya iya naushi ya haka ya iya farauta. Na'am, na'am, na'am.
Kuma hannu ne akwai zafi sosai. Bari mu dan duba cikin 'yan damben da Bahagon Ali Kansilan nan ya sallama, wallahi yawa gare su, ba za mu iya, wallahi tallahi suna da yawa.
Suna da yawa sosai. Tabbas, tabbas.
A cikin garin Katsina dai ya kashe garkuwar dutse.
Kuma idan muka ce Bahagon Ali Kansila, mutane su fahimce mu guda biyu ne. Muna magana akan babba
Guda biyu ne. Babba wanda yake gidan Aminu Nesta Katsina.
Katsina wanda ya bige Bahagon Manca final da damben mota. Shi muke magana.
Kwarai da gaske shi muke magana, kuma wanda ya kashe a Dogon Sharif a dambe final wanda sun kai a cikin garin Katsina.
Na'am, kuma yanzu kamar ya buge sakwara.
Ai abubuwan da yawa an ce mutuwa ta shigo kasuwa, in dai Bahagon Ali Kansila ne gaskiya wallahi sai ka gaji da lissafi, amma za mu kama sunan manya-manyan waɗanda ya kasa cikin Katsina da yawon da ya yi na wasu wurare.
Mutuwa ta shiga kasuwa. Sai mutum ya gaji da ƙirga.
Tau, a dambe na farko wanda za mu jinjina mishi shine ya kashe Bahagon 'yan sanda, Lil Bahago, ainihin shi Bahagon 'yan sanda din.
Lili Bahago, ainihin Bahagon 'yan sanda, mai gidan Alasan.
Ya kashe Bahagon 'yan sanda sai da an ka ɗauka, ba ƙaramin kisa ya yi mishi ba.
To, tabbas.
Wannan za a jinjina ma Bahagon Ali Kansila.
Bahagon Ali Kansila, dole dole a jinjina mai dole.
Haka zalika ya kashe garkuwar dutse kusan kisa uku cikin garin Katsina.
Dole a jinjina mai saboda yau in ana maganar dambe, har yau ana maganar kudawa, to lalle lalle dole dole duk yadda kake sai ka sanyo garkuwar dutse a ciki.
Ana magana kudawa. Garkuwar dutse. Wannan gaskiya ne.
Ya mai kisa uku, Bahagon Ali Kansila ka kai jarumi.
Tau, bancin shi ya kashe Dogon Sharif, wani rusheshen katon ɗan dambe wanda gaba ɗaya in babu inda Allah ya rage shi ga ƙira.
Ya rage shi sosai wanda shi kanshi kama
Da kaga yan damben da haka ƙira shi Dogon Sharif yake?
wanda tabbas shi wannan Dogon Sharif ɗin tabbas na ganin mai shi inda ma ya ma Bahagon Mai Takwasara wani wawan kisa.
Shi Dogon Sharif, a'a ba Dogon Sharif ba ne.
Dogon Sharif. Tabbas
Bai kashe Bahagon Mai Takwasara ba, Bahagon Mai Takwasara ya kashe shi cikin garin Kano ba.
ya buge Bahago.
Shi Dogon Sharif? To gaskiya ban ga shi wannan damben ba, ban ga shi wannan damben ba.
Tabbas ya buge Bahago. Ya buge Bahago. Ya buge Dogo Mai Takwasara.
Dogo Mai Takwasara ya kasa ba.
Ok, Bahago ne ce ko?
Eh, wannan damben festival ne kuma shekara 2 ce da ta wuce.
A Dogo Mai Takwasara, a gafarce ni. Eh, eh, Dogo Mai Takwasara.
To Dogon Sharif kenan. Haka zalika dai muna nan cikin garin Katsina. Ya kashe Silaka Bahagon ɗan Najeriya cikin garin Katsina.
Ɗan Najeriya sosai.
Ya kashe Muslim Shagon ɗan digiri a cikin garin Katsina.
Garin Katsina sosai.
Ya kashe Nawa Gini Bahagon Shagon Mada cikin garin Katsina. Waɗannan ina gaya maka abin da an yi gabana ne.
Kuma kama na'am.
Ya kashe Sakwara na Shagon Abu cikin garin Katsina, kuma ya kashe shi birnin Kebbi sai da an ka ɗauke shi a damben mota wanda an ka yi nan masarautar Gwandu.
Sosai. Tabbas, tabbas, tabbas.
Ya yi masakwara mugun kisa a nan Katsina. Kuma
Kuma Silaka yana son mutane su fahimci waye Silaka. Ga dambe an aka ce Silaka, Silaka babban madambaci ne wanda ya san dambe.
gaskiya ne.
Wanda abin da zan nuna cewa har ya taɓa bige Bahagon Mai Takwasara.
Yi Silaka ƙwarai da gaske.
Sosai to kuma ya yi kashe-kashe da yawa matasan 'yan damben nan mai yawa duk ya jero su. Don akwai lokacin da ya tsare Lagos ba ji ba gani. To don haka dole mu jinjina Bahagon Ali Kansila wannan ma ɓangaren.
Wannan gaskiya ne. Bahagon Alkansila kenan. Kuma Alasan da ƙya ta hannu ne a cikin garin Katsina sau biyu yana kafa shi dai ana yankuna.
Amma dai tarihin rayuwa ta ku shi kashe bugewa.
Ya ba kan mu muna maganar zarumta Bahagon Ali Kansila ne, daga baya in ma an buge shi za mu kawo waɗanda suka buge shi mu aza kan faifai.
Wannan gaskiya ne, Bahagon Ali Kansila jarumi ne.
Ya sumar da garkuwar Bahagon Shagon Alabo wanda aka ce magani gani, ya jikita gani gani, wato Bahagon Ali shi ma a'a wannan tsohon kai ne.
Wanda shi ma matashin ɗan dambe ne.
Gani gani tsohon kai ne. Haka zalika ya kashe Sha'aban Baran Isa Kasa a wani damben kuɗi da an kasa musu cikin garin Katsina.
Wanda yana cikin tabbas dole dole nan ma sai ka jinjina mai.
Sai ka jinjina ma Sha'aban ba ƙaramin.
Sha'aban madambaci ne, sannan mutum in aka ce bahago ne, kuma ma musamman gajere. Wallahi mutane yana son ku sani, Sha'aban wallahi bai ba Sha'aban wahala ko kaɗan.
Ta.
Kama daga Bahagon Zayyanu. Kuma kaga abin da yawa Bahagon Ali Kansila ƙarami garin nan.
Gaskiya ne. To ga yadda kuma na samu labari mai sahihanci ya kashe Dogon Messi aiko Katsina. Shi Bahagon Ali Kansila ya jikata Dogon Messi.
Eh, sosai, sosai ya kashe Dogon Messi. To, a shekarar ta wuce kuma Kuma ko a nan Katsina ɗin Dogon Messi ba ya wuce yaro.
Dogon Messi kuma
Ko a nan Katsina.
Eh, gaskiya.
To balantana kamar yadda nake ta ce ma lalle lalle in za a duba kashe kashe shekarar ta wuce, Dogon Messi ina tunanin zai zo na ɗaya ga kisa. In aka ce kisa ba ina magana yawan kisa ba. A bige manyan 'yan dambe shine nake magana.
Gaskiya ne.
To na jinjina ma Bahagon Alkansila nan.
Eh, gaskiya akwai kashe-kashe da Bahagon Ali Kansila ya yi waɗanda tsakani da Allah in ba ka kama YouTube ba, wasansu ma ba za ka ainihin wato tuna da su
Na bige Dogon Messi. Sosai, sai a yi mana uzuri saboda ba lalle ne duk wani lokaci sai mun gama shiri ma wasu ke zo mana.
Ba dole na ba sai gaskiya Wasu ke zowa gaskiya. To a cikin
Kamar na samu labarin ma a nan Katsina kamar an ce me ya bige Bahagon Biyu ɗan Sama'ila. Bahagon Biyu ƙarami ne ni dai.
Eh, ya kashe shi.
Ya buge Bahagon Biyu, sosai.
kashe shi. Wannan tabbas wannan ai suna da yawa, wallahi ina gaya ma suna da yawa.
Tabbas.
Haka zalika ya kashe ga Bahagon Gambo. Damben ɗaukar fansa ya jikita Bahagon Gambo a cikin garin Katsina.
Bai buge ba sai dan kila da yan mai ba ko?
A ba da shi ma'ayar mage ya faɗi da kanshi ya gaya ma duniya cewa ya yi ƙarfin shi, shi ba zai damba da shi ba.
Ai tabbas tabbas na tuna Na tuna sosai. Na ji magana.
To a gurguje bari mu duba shi kuma Bahagon Ali Kansila a shekarar da sun ka gabata, shin dawa dawa ya buge Bahagon Ali Kansila? To a cikin garin Katsina nawa gini Bahagon Shagon Mada shi ma ya samu nasara kan Bahagon Ali Kansila.
Eh, sosai, na ga wannan damben tabbas.
Haka zalika Garkuwar Dutse ya yi masa kisa biyu duk dai a nan Katsina. Haka zalika kuma damben da ya hiba mutane mamaki har gobe shine damben da damben suke kasancewa da Bahagon Gambo. Da duk lokacin da an ka taso ya ɗan riga Bahagon Ali Kansila sai ya bashi a Ya wuce.
zaune ya wuce.
Kusa ya ce duk dai yadda hake wasa za ka samu wani ɗan wasa zai zo ɗan samun nasara da kai.
Wanda shi yana samun sa'a kanka. Sosai, sosai.
Ko da kai ke yawan buge shi amma zai riƙa yi maka kisan da mutane za su yi mamaki.
Sosai sosai, don akwai ɗan damben da kwanan baya ban iya tuna sunan shi. Yana cikin tashe sosai, na manta sunan shi. Aka zo yana bige 'yan dambe masu kyau kawai sai shekarun baya ne da baya haka. Kwatsam sai ga shagon malam malam ya zo ya buge shi.
Gaskiya ne.
To don haka duk yadda kake ganin ɗan dambe da jaruntaka, wallahi wani lokaci ba ma wani ɗan damben ƙwarai ba.
Shagon Sani ɗan Gurmaɗa ne, ba hago Sani ɗan Gurmaɗa.
Na'am, shagon Sani, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ya sumar da shi sau biyu a nan hilin dambe na gidan
So biyu. Sosai, to wannan misali ne na cewa duk yadda kaga mutum na dambe gaskiya akwai wanda ke bashi wahala.
To haka zalika sun yi cin kunama kwaɗo da shi da Jiniyo Ramadan a cikin garin Kano ajon Autan Mamman, wanda shi wannan damben bai yi kisa ba.
Don ya kare can jaras ne ba wanda ya bige wani.
Kuma an samu su damben kuɗi da Autan Mamman dai Allah bai kaddari an kai wannan damben, duniya ta so ta ga damben nan. Ni kaina Al'amin Sokoto na so a ce lokacin dun na ɗan ziyarci Kano a ce an yi
Dan gana kashe da wannan dambe a gaban ka.
an yi wannan yaƙin gabana. To kila sai dai bayan sallah ko a Sokoto ko a Kano ko Abuja ko Marabayan ya kila in ta haɗa bayan sallah kila a yi, duk da ya ce shi a cikin 'yan dambe babu wanda ke burge shi kamar Autan Mamman, amma kuma baya so ne. Tau. Daga nan ina za mu je?
A kamanci da kisa ɗaya da aka yi mai wanda ina tunanin a tarihin shi ba a taɓa yi mai ba, kuma ƙila ban fata a sake mai shi ƙila. Ƙila wanda Bahagon garkuwar Bahagon 'yan sanda wato Alasan Ogan Ɓoye ya yi mai, wanda ina kyautar zaton a shekarar ta wuce idan za ka haɗa kaf rakata kaf kisoshin da an ka yi babu irin wannan kisa, ko kuma in ce ma wasu shekaru ma ba shekarar ta wuce ɗaya ba.
Alasan kenan. Yana ɗaya daga cikin kisa-kisan da sun kai muni a wannan shekara.
Gaskiya wanda shi bai mai fata a sake mai wannan kisa.
To yanzu zan tsallaka da kai mu je jihar Legas. Akwai wasu 'yan dambe guda biyu waɗanda sun Aisha. Sannan akwai sabon matashi wanda ya fito kamar gobarar a teku.
Wanda ko da aka je hutun azumi ɗin nan ga dambe ya riga ya zaburo.
Ya zaburo, wanda ake kiran shi Shagon Jango na Gurumada ko Shagon Dogon Jango na Gurumada. Shamsu, abin burgewa game da shi wannan ɗan dambe shine ɗan dambe ne ƙato.
Ƙato ne mai ƙari ta nan gashi matashi.
Gashi matashi kuma gashi da zafi kuma gashi shi ma yana cin bugu.
Kuma bai da tsoro.
Sanin kowa ne cewa jihar Lagos, ko in ce gidan damben Alaba, wani gidan dambe ne wanda wasu ɗaiɗaikun 'yan gurin 'yan Jamus sun ka riƙe shekara 2 zuwa 3 da sun ka wuce. Misali akwai Bahagon Autan Mamman da Silaka Bahagon ɗan Najeriya, sai kuma wato aljanin Bahagon Nasarawa.
Na'am.
Waɗannan sun rinka juya
Lagos kamar juyin waina.
Waina 'yan wanga ya tashi ya ɗaga wannan ya dawo wannan ya je. Amma kafin a rufe damben shekara ta kafin a zo wannan hutun azumi, Dogon Jango fa ya yi musu layi.
Sosai.
Ya kashe Silaka Bahagon ɗan Najeriya.
Tabbas ya rage Silaka.
Ya kashe Bahagon Autan Mamman.
Na ya kashe Garko Goje.
A'a, kafin ma mu je Eh, ya kashe aljanin Bahagon Nasarawa.
can Lagos? Nasarawa sosai.
Haka zalika ya canye Wane ne nake son in kawo maka wannan na hudun nan da ka kawo yanzu, nace Garkuwar Goje.
Garkuwar Goje, na.
Bari mu dan duba shi damben nan.
Wanda na san da ba wasu ba mutane yan kallo ko na ɓangaren sports ɗin Gurmaɗa a yanzu dai gaskiya ba kowa ya san waye Shagon Jango ɗin ba. To yan makallatan Gurmaɗa, yana gaya muku akwai wani matashi da ya taso na ɓangaren kudu ake kira Shagon Jango, wanda ina kyautata zaton kuma da hankali wurin shi a
Da ya taso, A mai da hankali kan Shagon Jango, saboda ba ma wai kashe-kashen da ya ba, abin da ya hikima shine ni dai ban ce bai faɗi ba, amma ban ga faɗuwar Dogon Jango, Shagon Dogon Jango a nan A nan Alaba Rago ba.
Gani ba gaskiya. Gaskiya ban gani ba ni kaina.
Saboda haka kuma wani abun burgewa, ya yi dambe da Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda sau biyu. Jirgi aka ɗauka, aka ɗauki Alasan.
Sosai, wanda har bidiyo ya yaɗa ma duniya zai je
An ka kai Zai je duniya kara da shi da Autan na Aisha da Dogon Jango ɗin, kuma Dogon Jangon ya bashi dambe har sau biyu.
Amma bai bige shi Haka Dole dole a jinjina mai ta wannan ɓangaren.
ba bai buge shi ba. Kuma ya tsaye da Kafa an ciyu da shi da Alasan, babu magana gudu, babu ja da baya, babu wani damben tsoro.
Wanda kuma wallahi ba duk dan dambe na wannan lokacin ke iya tsayawa su tsayar da kawa da Alasan ba.
Yadda shi Dogon Jangon, Shagon Jangon yayi ba.
Duk kana tsayar da kawa da Alasan, wallahi tallahi yanzu ƙasa na baki.
Wannan gaskiya ne.
A tambayi Autan Ebet.
Haka. To saboda shi a Lagos ɗin, in ka yi magana aljanin Bahagon Nasarawa, kusan in ce matasan Guruma da ɗai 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 Ya ɗauke su.
Babu wanda bai kince ba gaskiya. Mahi yawa.
Kwarai da gaske. Sai haka zalika nan a nan Kano dai Dogon Jango ya ƙarshe 'yan damben kudu irin su ɗan Butsalle, irin su ya bana ne shi ya kashe ya bana, to ban dai da tabbaci wannan yaron wanda ya buge Ramadan Kano. Haka zalika akwai dai 'yan dambe su Shagon Bahago, Shagon Musan Kaduna, ga sunan dai 'yan damben da Dogon Jango ya ta kai sai a yi mai kiɗi, babu wanda zai zo ya kama shi. Haka zalika kuma ya buɗe gaba, wannan ta cilasta ma mai gidan damben babu yadda zai yi da shi, duk kullun ya hito sai ya samu damben kuɗi.
Sosai, tabbas.
To saboda haka kahin ma ya tsallaka can sai da ya wuce da Ƙayar Cale. Ka san Ƙayar Cale ba ƙaramin ɗan dambe bane a garin ya wuri.
Na'am, sosai. Sosai, ba ƙaramin ɗan dambe ne ba, duk wanda ya san in dai madan in dai mai kallon dambe ne.
Ya san waye shi Ƙayar Cale a Harkar dambe.
Ya san waye Ƙayar Cale. dambe.
Tau, duk dai a cikin garin Lagos shansu akwai wani ɗan dambe wanda misali za mu ƙara jinjina mishi, shine Autan na Aisha.
Na'am.
Autan na Aisha kusan in ce ya yi abin a zo a gani a Lagos.
Ya zo ya yi gaskiya.
Wannan shekarar gaskiya, saboda duk wani wanda Shagon Jangon nan ya kasa, kusan in ce fa Autan na Aisha ya kashe shi.
Ya kashe shi ko kuma ya dai bashi kashi.
Ko ya bashi kashi. In bancin kila aljanin Bahagon Nasarawa na ga sun yi a kaca-kaca, haka zalika sun yi dambe da gashi wannan gudan. Sun yi dambe da aljanin Bahagon Nasarawa, sun yi da Alasan, sun yi da Bahagon Autan Mamman, sun yi duk da shi ya riga ya ɗauke Bahagon Autan Mamman, musamman a damben Katsina wannan gaba na aka yi ya kashe Bahagon Autan Mamman, irin su ɗan daba Autan Ɗan Bunza, irin su shi kan shi Autan Ɗan Bunza. Ina ba wai ina faɗin kashe kashen da ya marar bayan ya bane, ya kasan ya zo
Eh, sosai.
Ya kashi shi wannan Autan Ɗan Bunza ɗin da wasu yara ne a cikin garin Marabayanya.
Kuma yana ganin ko an bige shi shekarar ta wuce, ina kamar ba a bige shi da yawa sosai ba a watan Aisha.
Dan daba Tula dai Dikko ya kashe shi a Marabayanya, Dogon Sani ya kashe shi a Ibadan.
Eh, sosai, to lalle kamar
Gaskiya ya dan shi ma dafa. Da ya zo Sokoto ya tashi da Shagon Haro, wani ɗan dambe da su wanda ake ma lakani da Ahmad Makera, wato Shagon Haro kenan, wanda ya dambe shidda an kai mai kisa shidda a cikin garin.
Ni babu rana. Wanda Amma dai mutane su sani shi Shagon Haro ya taɓa bige Bahagon Mai Takwasara. Duk da yana ganin yara
To amma dai kisa shidda an kai mai cikin kashe-kashen da an kai, kuma kaga shi Autan na Aisha yana ɗaya daga cikin wanda ya jikata Shagon Haro a nan Sokoto.
Yana ciki, yana ciki, yana Sosai. To zan tambaye ka wani abu.
Kuma ya buge Shagon Musan Gelange cikin nan garin Sokoto.
Shin yana da magana.
Na'am.
Shin wai idan ana magana a watan na Aisha an ce sabon ɗan dambe ne kenan, matashi ne da ya ɓullo a shekarar.
Wato tauraro ta kasa ina magana cewa a Garkuwar kurma yana cikin mana.
kenan ba a kawo garkuwar kurma a ɓangare ɗaya. To ai kai, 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 kai.
Lissahi ai bai kawo, wato 'yan Gurmaɗa suna da yawa ne, Muna tattaunawa ne a hankali a hankali, wato ka san in dambu yayi yawa To a shirinmu na gaba insha Allahu za mu yi sharhi kan shi
Bai jin mai. La hawla fi Garkuwar kurma ɗin.
Garkuwar kurma da wasu amma kafin mu rufe za mu taɓa wani matashin ɗan dambe wanda muke son duniya ta sama ido a nan jihar Sokoto.
Sannan kuma idan Eh, na'am.
Wanda ya taso yana ba da gudunmawa shi gadan-gadan, ko in ce kusan in ce 'yan dambe biyu, guda yana Ogere ana ce mishi ɗan garkuwa.
Na'am.
Na ga yaron nan ya taso da dambe, kuma insha Allahu inda ya ci gaba da riƙe biyayya da sauransu zai zama ɗan damben kirki. A nan Sokoto akwai Bahagon Umaru, wani yaro matashi dogo, Bahagon Umaru.
Na'am, sosai.
Wanda ya yi kashe-kashe dai har ya ɗaga babu wanda ya kasai.
Kuma ya cikin kashe-kashen da ya yi har ya bige dogon Messi, wanda sannan ya yi dambe da dogon Mamman.
Ya kashe dogon Messi, ya kashe dogon Carki. Ya kashe dogon Carki, ya yi dambe da dogon Mamman.
Ya bige Zamani Bahagon ɗan Aliyu.
Ya buge Zamani Bahagon ɗan Aliyu.
Ya yi dambe da autan autan Mamman.
Ya yi dambe da autan Mamman.
Wanda ni a matsayina dole zan yi wata magana da cewa su ma na ɓangaren Jamus su san cewa akwai wallahi wani ɗan dambe da ya taso yanzu wanda ake kira autan autan Mamman.
Autan autan Mamman.
Wanda ina kyautata zaton insha Allahu a damben sallah ɗin nan, ko in ce dambacen dambacen da za a yi na bayan sallah.
A sa mashi ido da shi da Bahagon Shagon Shago.
Insha Allahu. Da Bahagon Shagon Shago.
Wanda insha Allahu za mu yi sharhi kansu. Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku. Shamsu Shehu Kajiji mai ɗaukan mu hoto, Buhari da Zulkarnaini Shehu Kajiji, ni Al'amin nake cewa ku sha ruwa lahiya.